Jama'a masu kalama da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Asabar. Muna 15 ga watan Rajab, shekarar Hijiriya ta 1445, wacce ta daidai da ranar 27 ga watan Janairu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon da sauraron mu, ta da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda zan farawa da fadar shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier General Abdurrahman Tchiani, ya gana a yau a fadarsa da ministocin harkokin waje mamba ƙungiyar AES. A yin wannan haduwar dai sun tattauna akan mahimman batutuwa da suka shafi yadda za a tafiyar da aiki na ci gaban ƙungiyar ta AES. Ƙungiya ce ta ƙasashen nan guda uku wanda suka haɗa gwiwa suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, da suka haɗa da yankin Liptako Gurma ta ƙasar Burkina Faso da yankin Sahel, Mali da Niger. A jihar Damagaram, malamai magada annaba ne suka haɗu a babban masallacin Juma'a na Lawal Bala da ke cikin jihar ta Damagaram. Wannan kinkuwa a jiya Juma'atu babbar rana. Abdurrahman Ma'azu ya aiko mana da rahoto.
A wannan rana ce ta Juma'a Haji babbar rana, ranar da bawa kan nema kuma kan samu. Haɗakan ƙungiyoyi na kawo goyon baya ga majalisar soji ta ceton ƙasa a fuskar jihar Damagaram suka shirya wani babban taro na addu'o'i a masallacin Lawali Bala da ke nan Damagaram kin, domin fatan Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi tutal mulki manta sha'u ya taimaki ƙasar mu Nijar a kowane fanni. A game da haka ne gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo, wanda yake tare da rakiyar sauran magabata na bariki da na gargajiya, ya halarci taron na addu'o'in wanda ya haɗa ɗimbin maza da mata, yara da manya. An yi karatu na sabkal Alkur'ani mai girma da kuma sallar alkunut. Sadat Iliya Dan Malam shine shugaban haɗakar ta ƙungiyoyin na goyon bayan, ga ƙarin bayanin da ya yi bisa kan abin da ya shahi dalilan shirya waɗannan addu'o'i.
Wata 6 kenan da muka zaɓi hanya wadda za mu bi, wadda muke ganin ita ce hanya wadda ta dace ga ƙasarmu, wadda ta hudda ƙasarmu daga cikin halin da ta shiga. To Allah da ikon shi, mutane niyyar da suka yi, maƙiyan ƙasarmu na ciki da na waje, niyyar da suka yi na su rugulguza mu ne, su watsa mu, tunda a yanda suka yi hasashe ba su yi tsammanin ba za mu kawo wannan lokaci.
Shi kuma mai martaba Sultan na Damagaram ya ƙara isar da godiyar shi zuwa ga limamai da almajirai akan ƙoƙarin da suke yi na addu'o'i a kowane lokaci saboda Allah ya ƙara kawo haske a ƙasar mu Nijar baki ɗaya.
Abin da muke ƙara godiya ga malamai, kullum wannan aiki ana yin shi bar dare ba rana, aikin da ake kenan, kuma a ci gaba da yi addu'a ba ta yawa, don dukkan abubuwan da ake nihi wanda wasu maƙiya suke nihi Allah ya hana shi. To kuma muna so yadda muke tahiyan nan Allah ya sa mu ci gaba haka.
Bayan haka sai mai girma gwamnan jihar Damagaram ya ɗauki magana, inda ya isar da godiyar shi da sunan magabata na koli zuwa ga waɗanda suka shirya wannan taro na addu'o'i kamar haka.
A sunan shugaban ƙasa da Prime Minister, muna jaddada muku godiyanmu, kuma mun shaida da nan al'ummar jihar Damagaram muna tsaye kan salloli da roƙon Allah domin Allah ya ba ƙasanmu zaman lafiya, ya ba mu zama na kwanciyar hankali, ya sabko mana da arziki mai albarka. Jama'a, wanga kwamiti na taimaka ma mulkin wuce gadi na jihar Damagaram da ya tara wannan taro na yin sallah ta kunutu, muna muku godiya.
Allah ya saka muku da alheri.
A ƙarshe, kamar yadda aka saba, an yi fatiya ta fatan Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi ya kare ƙasarmu, sannan kuma ya kawo sabon arziki a ƙasarmu baki ɗaya. Sannan aka yanka manya-manyan raguna biyu, aka rarraba naman sadaka zuwa ga al'umma.
A kwana a tashi watanni 6 kenan da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ke kan karagar mulkin ƙasar mu ta Nijar. To kawo yanzu kowane ci gaba aka samu? Kuma me ya kamata a ƙara don ganin cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar da kuma ci gaban ƙasar tamu ta Nijar? Akan haka ne haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN ta gudanar da wani zaman taro wanda a ciki ta fitar da sanarwa kamar haka.
Babbar ƙungiya ta CDTN tana ko marhabin da wannan gwamnati wadda an kasa, wadda ba ta da girman ministoci, wadda za hisa ta kula da duka halin 'yan ƙasa. A dangance da yanayin tsaro, babbar ƙungiya ta CDTN ta yi la'akari da wannan halbe-halbe ko kashe-kashe ya rage, ko da yake har yanzu ana samun 'yan kurakurai. Babbar ƙungiya ta CDTN ta gaida wannan aiki da CNSP na yi ko gwamnati na yi na sa ma'aikata da 'yan ƙasa aiki, amma wannan hina da unhanihi biyo bayan gyaran da za a musu don sabida abin da za a ba su cikin yanayin sa su jin daɗin zama da. A cikin wannan sanarwa, babbar ƙungiya ta CDTN tana fatan gwamnati da CNSP za su ci gaba da canza miyau tsakaninsu da UEMOA da wasu kuma ƙasashe waɗanda muna dangantaka da su, kuma dangantakar da ta samu kurakurai bayan juyin mulki. A cikin wannan sanarwa, babbar ƙungiya ta CDTN tana tambayar CNSP da gwamnati da a gaugauta wannan zaman taro na ƙasa wanda aka sema Assise Nationale. A cikin wannan sanarwa, babbar ƙungiya ta CDTN tana fatan Niger ta ci gaba da canza waɗanda za ta ƙara ƙarfafa waɗanda za ta hulɗa da su. Tana fatan kuma Niger ta ƙarfafa wannan dangantaka da sabon gurguzu wanda an kai taro wanda ya ƙumshi Mali, Burkina da Niger. A cikin wannan sanarwa, babban ƙungiya CDTN tana kira a gwamnati da CNSP a buɗe yarjejeniya tsakaninsu da duka ƙungiyoyin ƙwadago don sabida a ɗauki ma'aikata dindindin kuma a kawo ƙarshe ga kwanta bisa likitoci da masu koyarwa. A cikin wannan sanarwa, ƙungiyar CDTN tana fatan za a ɗaukar décret wanda za a sa wannan babban kundi na tsarin mulki na fonction publique ta daidai. A cikin wannan sanarwa, babbar ƙungiya CDTN tana murna da wannan ƙarfafa da za a yi ta kiyaye 'yan ƙasa a tafarkin tsaron ƙasa. A cikin wannan sanarwa, babbar ƙungiya CDTN tana godiya ga duka 'yan ƙasa, a musamman ma'aikata, dangance da haƙuri da sun ka nuna.
A jihar Dosama, wata ƙungiya mai suna Mopad ta yi wani zaman taronta wanda a ciki ta fitar da sanarwa a game da watanni 6 da Majalisar Ceton Ƙasa ta yi a kan karagal mulki. To ko menene wannan sanarwar ta kumsa? Ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ta Mopad ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Yau dai har yanzu cikin zancen kasa muke. Cikin zancen kasa muke tun le 26 juillet da CNSP da ma goyon bayanta suka ɗauki ikon. Mu muka ce ba za a bar mu baya ba. Muka ce yadda suka yi gwagwarmaya tun da rayukansu ne ma suka sai da muka ce mu kuma namu fanni ya kamata mu kawo musu tallafi. Tallafi menene? Duk da aka gayyace mu muna bayan su, muna musu goyon baya 100%.
Shi yasa yau a ranar ga nan a Doso muka gamu muka ce a mu ma ba za a bar mu baya ba. Me yasa ba za a bar mu baya ba? Muka ce to a saman wannan tilas ya kamata mu ma mu fito mu nuna goyon bayan namu. Cikin wannan nazari ne muka ce to mu a ƙungiyar tamu mu part muka ce ai tilas ne dan kasa kowa ya kawo gudunmuwar shi. To shi yasa muka gayyato 'yan uwan namu cikin wanga taro. Mun gwagwarmaya sosai da sosai, mun aza mata biro, an gwaggwada ma kowa aikin shi, kuma makiyan kasan Allah darme su da igiyoyin nasu. Insha Allah mu a nan jihar Dosso mu part 100% muka ce muka kama ma CNSP goyon baya.
Mai isa a jihar Agadas, inda a gundumar Iferuwan aka gudanar da bikin karɓar wa'insu makame wanda wasu matasa ke riƙe da su ba bisa ka'ida ba. Don raɗin kansu suka yanke shawara, suka yi nazari, inda suka maido da wannan makame, suka ce sun zo ne domin a yi aikin ci gaban ƙasa a tare da su. Wannan abin alfahari ne ga matasan yankin. Ibrahim Simela ya aiko mana da rahoto.
A cikin gundumar Iferuwan, bayan ranar 13 ga watan Janvier shekarar 2024, an yi bikin maido da makamai da wasu matasa da suke riƙe da su ba cikin ka'ida ba su kai. Wannan karon wani gungun matasan ne wato suka maido da wannan bindigogin guda biyu aka karanseta a gabanin kanuwansu na nuna kawo goyon bayan su a wajen majalisar kwada ta ceton ƙasa da nuna neman zaman lahiya kyakkyawa saboda samun cikakken incin kan ƙasar nan ta Nijar. A lokacin bikin dai an saurari takaitaccen jawabi na wakilin magajin mana ta karkara ta Iferuwan, inda ya yi godiya a wajen shugaban na UNBP Amumun Kalakowa bisa iya ƙoƙarin da yake yi na neman kwanciyar hankali a cikin ƙasa wato ta Niger. Matasan da suka wato maido da waɗannan makamman su ma ya jinjina musu. Sannan shi ma a nashi waje shugaban na wannan haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan ƙasar Nijar waɗanda suke sa ido saboda ceton ƙasa da zaman kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan, Amun Kalakuwa, ya yi nasiha da jan hankali ga zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta Nijar domin a shiga ga ayyuka na ta da kuma tattalin arzikin yankuna daban-daban na ƙasa, kamin ya mika bindigogin a hannuwan wato shugaban gundumar Iferuwan, wanda ya yi musu godiya bisa iya ƙoƙarin da suke yi na jan hankalin matasan na ajiye makamman, godiya ta neman zaman lahiya wato a cikin sassan yankunan jihar Agadez da ƙasa baki ɗaya. A wajen matasan dai shugaban gunduma na Iferuwan ya ce lalle kun yi haka ne domin kawo goyon bayan ku a wajen shugaban ƙasa, shugaban CNSP General de Brigade Abdurrahman Tchiani. To sai a yi hattara kar a koma gidan jiya noman Goje. Ya gargaɗe su wato sai da kwanciyar hankali ne ake yin aikan ci gaban ƙasa, ya zamanto kun yi haka ne tsakaninku da Allah. Akwai kuma aika kala-kala, ya ce kiwo, noma, aikan hannu, haƙo arzikin zinariya. A ƙarshe dai ya yi godiya a wajen malamai da hakimai na waɗannan yankunan da su matasan da kansu da ƙungiyar ta UNBP, da ya zamina kuma babu bindiga ko guda a hannuwan 'yan fashi da makami, domin gwamnati ta CNSP ta ci gaba da ayyukanta na ceton ƙasa da samun 'yancin kan ƙasar nan ta Nijar.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi da Malama Rakiya ta haɗa mana hotuna tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar, ni da na gabatar ke muku fatan mu kwa lafiya, ma'asalam. A gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance da Alhaji Sidi Abdulrahman.